Miji ya ce zai baki jari, za ki iya haƙura ki bar rawar gala?
To, duk wani abu da kake yi a matsayinka na misali ko budurwa ko bazawara, idan ka yi aure ba za ka iya barin shi ba. Ai aure rufe ƙofa ne. Sosai ma.
Sannan da akwai wani wanda kike burin yin rawa da shi a gidan gala ko a harkar fim?
To, harkar fim waye ban yi rawa da shi ba?
Babu.
Gaskiya sai dai ɗaiɗaiku wanda maybe ba sa iya yi.
Na'am. To misali, da akwai wani wanda kike jin kina son shi a ranki, zaki iya auren shi a harkar fim? Ko da kin faɗa masa ko biki faɗa masa ba. Wanda ke kina son shi.
Gaskiya ne ban taɓa ji ina son kawai dai ni ban taɓa ji ina son kawai in ga namiji haka in ji ina son sa haka da soyayya ko ina so in aure shi ba gaskiya. Ni dai ban taɓa ji ba gaskiya. Amma idan an zo an ce, "Asiya, ina son ki, na kalle ka na ga rayuwanka yayi daidai da nawa." Zan aure ka mana.
Menene alaƙar ki da Adam A. Zango?
Ubangida na gari kenan. Ubangida na ne, ina alfahari da shi sosai. Sabida kusan duk abun da na zama a harkan rawa na ɓangaren waƙa, ba gidan wasa ba. Gaskiya kusan in ce shine wanda ya bani supporting, ya bani goyon baya tun ban kai babban isa ba. Ba ma a san wace ce Asiya Ciyalidi a ɓangaren irin wannan harkan rawa na ɓangaren Kannywood ba, ba ɓangaren gidan wasa ba. Muke yin waƙa da Adamu. Akwai wani abu da ban mantawa da shi. Farko farko da na fara yin waƙa da shi, waƙa ta ta farko da shi, akwai wata waƙan Usaini Danko Fari da Baki, wacce yake zagi yake cewa kutuma durin uwa. Waƙan ban sani ba ko kin santa. Su tare da Adamu muka yi ta, ina ga ita ce kusan waƙa komai yana zaune gida. Sai aka gayyace mu performance, aka gayyace ni, aka gayyace shi a Yamai. Performance ɗin sallah. A can muka haɗu da shi.
Kenan ba ma a nan ƙasar ba ne kenan, maƙociyar ƙasar mu ce ne.
Muka ƙulla alaƙa da shi a wannan time ɗin. So bayan mun dawo sai nake yi mishi ina so in yi waƙa. Da yake na ɗan fara ba da shi na fara ba. Na ɗan fara yi, ya ɗan gangan wasu. So da ya fahimce ni sai ya ce, "To ba matsala Asiya, za mu yi wace waƙa ce?" Na tura mishi, ya ce babu matsala. Ya daɗe bai yi fim ba a lokacin, wallahi kusa shekara ɗaya. Amma wallahi Adamu ɗan halak ne wannan mutum. Haka ya fito muka ɗauki wannan waƙar. Ya ce in je in same shi a Kaduna, na je muka tsara komai aka yi waƙar. Waƙan nan da ta fita sai ta yi hit. Already waƙan ana jin ta a gari lokacin. Da muka yi bidiyon ta sai ta ƙara boosting, sai ta yi hit. Da ta yi hit, wallahi kar ki ji irin surutun da aka yi masa. Soyayya yake da 'yar gala, ya ta ƙare masa ya.
Kenan to da bambanci ne da 'yar gala da masu yin fina-finai? Bari in ɗan sake mai da ke
Eh, wasu daga ciki suna ga kaman cewa fim daban, gala daban, ko kuma duka kin ga kowanne ana zagi, ana zagin 'yan fim ɗin, ana zagin 'yan gala. Kin gane? So amma mafi yawanci kowanne ba zan iya ce duka, za a iya cewa kusan zagin zai zama ɗaya. Amma ana ganin ai gala iskanci ne waye, kamar yadda ake ganin fim iskanci ne waye. To amma tunda fim shine gaba da gala, ai kamar idan ka yi mu'amala da ɗan gala kamar kai ka faɗo kenan. Yana kan ganiyan Adamunsa. Na rantse da girman Allah a lokacin yayi wannan waƙoƙin da suka zo suka yi hit. Aka yi ta surutu, aka yi ta zagi. Ke akwai wani darakta kusan yaronsa ne. Shi Adamu bai san da wannan abun ba. Kusan yaronsa ne wanda sun ɗan samu issue sun rabu a lokacin. Da ma shi wanda muka yi waƙan Shagwaɓa, mun yi wata waƙa wai shi ƙanwata da shi, shi mai girma ES Abba El Mustapha. Mun sake yin waƙa da shi.
To shi mun gan ku a tare. Shi kuma to ya aka yi haka haka?
Jarumi ne fa. Jarumi ne. So idan yanzu misali a matsayinka na jarumi, ina jaruma, na ce ranka ya daɗe ina so za mu yi abu, ya ga yayi daidai da ra'ayinsa yayi, laifi ne?
Na'am. Ana yawan to ganin ku tare.
Da waye?
Ko da ba a gurin ɗaukar fina-finai da shi.
Da shi mai girma ES Abba El Mustapha?
Na'am.
To ai shi ne fa shugaban gidajen gala na entertainment gabaki ɗaya a Kano fa.
To shi kuma TK Adam fa?
Mawaƙi ne.
Shi ma ana yawan ganin ku tare.
Baki ji na yi waƙoƙi da Tiki da yawa na bidiyo da yawa sun fi ƙwaya 10. Wani ma 10 da yawa. So dole tunda sana'ar mu iri ɗaya ce, dole a rinka ganin mu tare da shi mana.
Na'am.
Kenan dai alaƙa ce ta sana'a?
Mhm.
Na. Wannan ta ce fatan alkhairi gare ku daga mutanen Jakara, Taurari Tech FM. Shin tana yin waƙa ne ko kuma kawai hawa kan waƙa take yi? Allah ya maida baƙuwa gida lafiya. Sako daga Sunusi Kitifi Jakara.
Amin.
Kina yin waƙa ne?
Ba na yin waƙa, audio video kawai nake yi.
Na. Assalamu alaikum, barka da safiya, Allah ya ƙara basira Hajiya Asiya. Wallahi da yawan mutane suna ganin 'yan rawar galayen iska ne, amma wallahi ba haka ba ne. Dan Allah Asiya, ki ɗau lamba ta. Kina burge ni. Sako daga Abdulaziz ɗan Hassan gidan malami, a tashi lafiya.
To, ina godiya.
Wannan ya ce
Ne akan duk wasu al'amuran na waƙa da wanda yake gani ban isa ba, kuma ya zai nuna musu ni Asiya ce lady, na isa. Kuma ba wanda zan iya, tunda na riga na yi waƙa da Adamu. Waye ne wanda idan na je na ce mishi ina son yi waƙa da shi ba zai ba? In ka ga dama kar kai. Na riga na yi da ƙololuwa. To ba wani wanda zan ce yau ina so in yi waƙa da shi ban yi da shi ba. Saboda na riga na yi. Kuma har yanzu da nake miki magana a yanzu, in ce yaya Ado ina so za mu yi aiki da kai, zai ce fine Asiya.
Waƙoƙin TK Adam da kike yin bidiyo a cikinsu, siya kike yi ko kuma kawai yaya dai?
Ina da alaƙa da TK mai kyau gaskiya, wacce ta kai ni TK ba zai iya siyan min da waƙa ba, sai dai ma in yi waƙa ya ce min, "Asiya, ga waƙa wacce layin ki ce." Ya ɗauka ya bani, ni kuma sai in fito da kuɗi in je sai a yi bidiyo.
Kin ce mana kuna da kyakkyawar alaƙa. Wace kala kenan? Kin san idan aka ce wannan alaƙa ce tsakanin mace da namiji, mutane sukan raba ɗaya biyu. Wacce ce? Wace kalar alaƙa?
Ta fahimta. Alaƙa, abinda nake magana, kamar ni yanzu shi TK yana yin waƙa audio. Ba zai taɓa samun abin da yake so ba sai ya haɗa da wacce take yin bidiyo. Ni kuma Asiya ina yin waƙa in fito in yi bidiyo a kanta, ba zan taɓa samun abin da nake so ba sai na samu wanda yake da audio waƙa. So kin ga dole sai an yi collaboration. Kin fahimce ni? Ɗaya baya yi sai da ɗaya. Wannan abun kuna da kyakkyawa alaƙa da wannan partner.
Na'am. Wannan saƙon yake cewa Assalam, ina muku fatan alkhairi a koda yaushe daga Hajiya Hauwa Wanzan Sharifai Inuwa Alheri ta iyaye mata. To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Wani shawara zaki ba wa 'yan mata da zawarawa da matan aure?
Zawarawa, matan aure. A banda matan aure a tsabga na su suna gidan mazajen su.
Akwai waɗanda iyayensu suke ba su shawara akan zamantakewar rayuwa, wallahi su ma ba sa ji.
To, gare mu wallahi wannan abun da ya faru da ni izina ne, saboda da na ji maganar mahaifina, na yadda na auri wanda yake so na aura, wallahi da haka bata faru da ni ba.
Har da su haɗa.
Izina ne gare mu, duk wata duk wani duk ɗan namijin da kika kawo iyayenki suka ce ba sa son sa, ko wane ne shi, ki haƙura ki rabu da shi. Ki yi zaɓin iyayenki, saboda iyaye fa ba za su zaɓa mana abin da zai cutar da mu ba.
Rashin jin maganar iyaye.
Duk yanda muke son kanmu, iyayenmu sun fi mu son mu wallahi.
Ke kin ga shaida. Ke kin ga izina.
Wallahi.
Jango buwa meta in ji Fulani.
Ƙawana, na ga izina wallahi. Mu kasance masu jin maganan iyayenmu. In muka kawo abu iyayenmu suka ce kul, to mu haƙura da wannan abu.
To.
Kada soyayya ya rufe maka ido ka ƙi jin maganan iyayenka.
'Yan mata, zawarawa, matan aure, a kasance masu jin maganar iyaye.
Na gode ma da Allah da mahaifina ya yarda da cewa kaddara ce, jarabawa ce, Allah ya yi sai an yi haka.
To.
Wannan ma abun godiya ne da mahaifina ya gane haka.
Ya zama miki kunne.
Ya zama min kunne, gobe In sake in kawo wani, mahaifina ya ce baya son
In halinki ne. Wai wai jiki magayi.
Magayi duka da ɗanyen kara. Yauwa, mu kiyaye mata, mu kiyaye.
Har da ma mazan ma.
Masu takama cewa suna da dukiya, duk dukiyarka in ka mutu daga kai sai farin likkafanin nan, abinda ka aikata kuma shi zaka tara.
Har da mazan ma. Wallahi.
Wallahi kuma duk wanda ya ce takaman shi ya shirya wa dan wani mugunta, ko ki shirya wa yar wani mugunta, ki sani kin haifa, in baki haifa ba kina da kanne. Rayuwar duniyar nan ba a bakin komai yake ba wallahi.
Wallahi wasu ka suna ganin duniya nan kamar sun dawo shi ne da zama.
Yau mu ne kamar ba za su mutu ba.
Ina ga wasu ka sun sai fegi ne.
Wallahi kamar ba za su mutu ba. Wallahi mu gyara halin mu.
Ah, kan ma su gyara.
Wallahi mu gyara halin mu. Dukiya kina faɗaɗa, kina da dukiya, kin ga a wanda zai sami damuwa a duniyar nan a ce yau mahaifiyata ce ba ta raye, shine abin da zai ɗaga min hankali, amma babu wani abin da zai ɗaga min hankali a duniyar Allah ne.
To Allah ya ƙara mata nisan kwana da tsawon rai.
Allah, kin san ina son mahaifiyata.
Allah ya raba mu da su lafiya, alfarman annabin rahama.
Amin ya Allah. Na ji ana ta maganganu akan cewa wai an yi min bidiyo ina jin tsoro ban yi magana ba. Umarnin iyaye ne, iyaye na sun isa da ni, wallahi sun isa su hana ni in hannu.
Ba kya zaman bariki?
Ba na zaman bariki.
Ba ke kike ciyar da iyayenki ba?
Suke ciyar da ni, ba ni nake ciyar da su ba.
Wallahi. Wannan ma Duk duk girman ka aka ci.
Ina jin maganan iyayena. A duniyar nan duk abin da zan yi, mahaifana suka ce in bari, wallahi na bar shi, ko ma menene na haƙura da shi.
Wasu sun daga shekara 15 suka fara ciyar da kansu a gidansu.
Da iyayen.
Kin ga duk da sana'a na, uwa ta tausaya min fa take. In ta samu kuɗi sai ta ban.
Ki bari kawai rayuwa ka kasance kana jin maganan iyayenka.
Allah To Allah, mun gode maka da ka ba mu iyaye na gari.
Ban ji da kyau ba kuma insha Allah ba zai ƙara faruwa ba.
Ya sake faruwa, ai abin da iyaye suka ce kul.
In babba ya hango abu, Yaro aka ce ko saman bene ya hau ba zai hango shi ba.
bari kawai. Mu dai Allah ya bar mu da iyayenmu.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon rai.
Amin ya Allah.
Allah, mun gode maka da ka azurta mu da iyaye na gari.
Amin ya Allah.
Ai, iyaye na gari.